Lalle mutanenmu ne suka gayyace sa bisa ga wani korafi da aka kawo gaban shi mai girma mataimakin shugaban 'yan sanda na Najeriya, AIG Ahmed Garba, mai kula da shiya ta ɗaya. Akwai korafe-korafe na ɓacin suna da aka kawo a gabansa, kuma ya ba da umarni a gayyace sa domin ya yi bayani. Insha Allah 'yan sandanmu sun fara bincike, kuma da zarar sun kammala bincikensu, idan aka same sa da laifi, za a gurfanar da shi a gaban kotu.
Tun a jiya Asabar ne dai rundunar 'yan sandan Najeriya kula da shiya ta ɗaya da ke jihar Kano ke tsare da ɗan jaridar Ibrahim Ishaq, wanda aka fi sani da Ɗan Uwa Rano, mamallakin jaridar nan ta Ɗan Uwa na rediyo. Tun a jiya Asabar ne dai rundunar 'yan sandan Najeriya kula da shiya ta ɗaya da ke jihar Kano ke tsare da ɗan jaridar Ibrahim Ishaq, wanda aka fi sani da Ɗan Uwa Rano, mamallakin jaridar nan ta Ɗan Uwa na rediyo. Bayan ƙorafin da babban daraktan tsare-tsare na gwamnan Kano, wato Abdullahi Ibrahim Rogo, kuma yanzu haka kakakin rundunar na ofishin shiya ta ɗaya CSP Bashir Muhammad ya tabbatar da wancan kame, inda ya ce zaka sun fara bincike kan wannan lamari tare da ba da tabbacin gurfanar da shi a gaban kotu matuƙar suka same shi da wancan laifi.
Ina son na yi a tabbatar da tambayoyin da ake yi cewa ko 'yan sandanmu ne suka gayyaci a wannan fitaccen ɗan jarida, wato mai suna Ɗan Uwa Rano. A lalle mutanenmu ne suka gayyace sa bisa ga wani korafi da aka kawo gaban shi mai girma mataimakin shugaban 'yan sanda na Najeriya, wato AIG Ahmed Garba, mai kula da shiya ta ɗaya. Akwai korafe-korafe na ɓacin suna da aka kawo a gabansa, kuma ya ba da umarni a gayyace sa domin ya yi bayani. Insha Allah 'yan sandanmu sun fara bincike, kuma da zarar sun kammala bincikensu, idan aka same sa da laifi, za a gurfanar da shi a gaban kotu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Tuni ƙungiyoyin fafutuka da ma na 'yan uwa 'yan jarida suka fara Allah wadai da wannan kamo, wanda suka ce ya saba ƙa'ida. Rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.